Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Foreign Affairs wanda yake a birnin Abuja a wannan yammaci na 7 ga watan Mayu na shekara ta 2023, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan Shawwal na shekara ta 1444 ko. Mun taru ne domin gabatar da lakca mai taken ƙa'idojin neman ilimi. Abin da ya sa muka raba wannan littafin na Akhdari, wani bawan Allah ne sai guda 50 ya ce a raba, saboda akwai ƙa'idojin guda 12 duka a farkon wannan littafin. Ƙa'idojin da za mu na neman ilimi har guda 12, dukkansu akwai su a cikin farkon wannan littafin. So mutum daga baya zai iya dubawa, wanda kuma ba su samu dama sun samu littafin ba za su iya samu a waje insha Allah. Saboda haka a taƙaice lakcan mu akan ilimi ne da ƙa'idojinsa, saboda mutane da yawa suna neman ilimi amma kuma ba sa samu, ko kuma ba sa samu yadda ya kamata. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa ake ganin ya kamata a yi bayani akan ƙa'idojin da mutum zai bi ya samu ilimi mai amfani. Kamar yadda malam ya faɗa, wannan ita ce lakcan mu ta biyar a wannan ziyara da muka kawo birnin Abuja, kuma ita ce za ta zama lakca ta ƙarshe a cikin waɗannan lakcoci. Abu na farko shine, kamar yadda muka sani, ilimi yana da falala mai girma. Ilimin addini ba wani abu da ya fi shi daraja. Lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai halicci Annabi Adam, sai ya ce da duk wanda ya mallaki wannan littafin, kusan duk lakca kashi 90 na abin da zan faɗa akwai shi a ciki, sai kawai ya saurara. Wanda bai da littafin yana iya rubutawa. Saboda haka lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai halicci Annabi Adam, sai ya gaya wa mala'iku cewa zai sanya halifa a bayan ƙasa. Sai su sai suke cewa, yanzu ya za a sanya wanda zai yi ɓanna a bayan ƙasa? Sai Allah ya ce, ni na san abin da ba ku sani ba. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi, sai ya fifita Annabi Adam da ilimi. Kamar yadda Allah ya ce, sai Allah ya sanar da Annabi Adam duka sunayen abubuwa. Bayan nan sai ya zo ya ce da mala'iku, ku faɗa min sunayen waɗannan abubuwan, in dai da gaske ne ba zan halicci wanda ya fi ku ba. Sai suka ce ba sani ba. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce da Annabi Adam ya gaya musu. Da ya gaya musu, sai Allah ya umarci mala'iku su yi wa Annabi Adam sujjada. Kaga wannan yana nuna darajar ilimi. A ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa yana cewa, ra'aitul ilma sahibahu sharifun wa in waladatu aba'un li'amun. Zaka ga duk mutumin da yake da ilimi, za a gan shi yana da daraja. Wa in waladatu aba'un li'amun, ko da iyayen da suka haife shi ƙasƙantattu ne. Sai ce, walaisa ya zalu yarfa'uhu ila an yu'azzima qadrahu alqaumul kiramu. Ilimi ba zai gushe ba yana ɗaga darajar mutum har sai manyan mutane sun san da darajar shi. Sai ce, falaulal ilmu ma sa'idat nufusun wala urifa halalu wala haramu. Inda ba dan ilimi ba, da wasu rayukan ba su ji daɗi ba, kuma da ba san halal da haram ba. Sayyidina Aliyu yana cewa ya ishi ilimi ɗaukaka, duk wanda aka danganta shi da ilimi yana jin daɗi ko da ba shi da ilimi. Ya ce ya ishi jahilci ƙasƙanci, duk wanda aka danganta shi da jahilci baya jin daɗi ko da kuwa jahili ne. Yana daga cikin fa'idojin ilimi wanda ya fi dukiya shine shi ilimi duk sanda kake bayarwa ƙaruwa yake. Duk mutumin da yake ba da ilimi yake yawan maimaita shi, to za a ga ilimin yana ƙaruwa, saɓanin dukiya wacce za ta dinga raguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya bi hanyar da yake neman ilimi, to Allah zai sauwaƙe masa hanyar shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa har mala'iku suna sauke fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi saboda yadda da abin da yake aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Wanda yake koyar da mutane ilimi, hatta tsuntsun da yake sama da kifin da yake ruwa duka suna nema masa gafara. A wani hadisin ya ce duk wanda ya fita da niyyar ya koyar da wani wani abu, Allah zai rubuta masa ladan hajji. To kaga wannan duka yana nuna mana falala ta neman ilimi. Ilimi shine abin da ba wanda zai iya sace maka, amma kuɗi za a iya sace ma, shi ma mulki za a iya maka juyin mulki. Akwai ƙa'idoji waɗanda suke taimaka a samu ilimi, wanda a cikin wannan littafi namu na Al'akhdari mun kawo ƙa'idoji guda 12 waɗanda za su sa mutum ya samu ilimi. Ƙa'ida ta farko shine ikhlasi. Mutum ya zama yana neman iliminsa don Allah, yana neman ilimi domin ya ɗauke wa kansa jahilci kuma domin ya amfani mutane. Ina fatan mun gane. Idan mutum ya zamanto yana neman ilimi ba don wani abu ba illa don kawai ya zamanto ya yi riya, sai kaga Allah ya ɗebe wa iliminsa albarka. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Saboda haka yana da kyau mu sani cewa shi ilimi ibada ne. Dukkan ibada tana buƙatar niyya. Shi yasa Sufyan yake cewa ma alashtu shay'an ashaddu alayya min niyyati. Babu abin da na fi fama da shi fiye da niyyata. Saboda haka wasu daga cikin magabata idan suka fito za su koyar, in dai suka ga cewa mutane sun yi yawa sai su koma, saboda suna tunanin wannan zai iya taɓa ikhlasinsu. Shi yasa za ka ga irin mutanen da sai sun ga mutane da yawa sun taru sannan za su ɗau caji. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da za su iya taɓa ikhlasin mutum, ya zamanto cewa bai yi abin da ya kamata ba. Idan mutum yana neman ilimi sai ya ji niyyarsa ba ta tsarkaka ba, to kada ya daina neman ilimin, ya ci gaba da nema, saboda Allah zai iya tsarkake masa niyyar daga baya, musamman yanzu da ya zamanto hatta ilimin addini da yawa ana neman shi ne ta hanyar certificate. To zai yi wahala mutum ya samu cikakken ikhlasi. Saboda me? Mutum zai zama yana so ya samu distinction, yana so ya zama na ɗaya. Wannan duk wasu abubuwa ne waɗanda suke ya kusar ikhlasi. Amma kar mutum ya daina saboda kasancewar yana tunanin ba shi da ikhlasi, saboda Allah zai iya baka ikhlasin daga baya. An rawaito daga Imamu Shafi'i da kuma Daraqutni, kamar yadda Ibnu Jama'a ya kawo a cikin littafinsa Tazkiratu Sami, cewa dukkansu suna cewa talabnal ilma li ghairillah fa aba an yakuna illa lillah. Suka ce mun nemi ilimi ba dan Allah ba, amma daga baya ilimin sai da ya dage ya zama saboda Allah. Ka'ida ta biyu daga cikin ƙa'idoji na neman ilimi shine jura wahala. Duk mutumin da yake so ya samu ilimi dole sai ya jura wahala. Ka duba Annabi Musa da ya tashi ya ce ya fi kowa ilimi, da aka tambaye shi, Allah ya nuna masa wani Khadir ya je ya neme shi. Kaga sai da ya sha wahala, har ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Mun haɗu da wahala a wannan tafiyar tamu. So gwargwadon wahalar da ka sha, yawanci gwargwadon ilimin da za ka samu. Mai Ta'limul Muta'allim a cikin littafinsa yana cewa bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali wa man talabal ula saharan layali. Ya ce gwargwadon wahalar da ka sha, to gwargwadon ɗaukakar da za ka samu. Ya ce duk wanda yake son ya samu ɗaukaka, to dole sai ya raya darare. Ya ce kana neman ɗaukaka amma ba tare da ka sha wahala ba, sai ce ya gusu fil bahari man talaban la'ali. Ya ce duk mutumin da yake neman lu'ulu sai ya yi nutsu a ruwa. Saboda haka, kamar yadda aka rawaito daga Imamu Malik, yake cewa babu mutumin da zai nemi ilimi face sai talauci ya cutar da shi. Zai yi wuya ka ga mutumin da yake da kuɗi sosai kuma ya nemi ilimi yadda ya kamata har ya zama wani abu, musamman idan kuɗin ba bashi ake ba, shi yake nema. Ba su cika jerawa tare ba da neman kuɗi da kuma neman ilimi. Ina fatan mun gane. Saboda haka in mutum yana karanta tarihin magabata, zai ga irin yadda suka sha wahala wajen neman ilimi.
Ɗaya daga cikin magabata yana cewa sharibtu bauli thalatha marratin fi talabil hadis. Ya ce ya taɓa shan fitsarinsa sau uku saboda neman ilimin hadisi. Kaga wannan shine ƙarshen talauci. Ina gaba wanda ma ya taɓa jin labarin wannan talauci, mutum ya sha fitsarinsa saboda ya rasa ruwan da zai sha. Ya ce sau uku yana shan fitsarin shi. In ka karanta, akwai littafin Saidul Khatir na Ibn al-Jauzi, ya yi bayanin irin yadda ya sha wahala ta neman ilimi. Ya ce har sai da ta kai cewa yana samun busasshiyar waina, saboda ta bushe sosai, sai ya je ya tsoma ta a kogi, in ta ɗanyi laushi sannan ya ci. Imamul Bukhari yana cewa akwai lokacin da saboda tsananin talauci da ya tafi neman ilimi har sai da ya ci ciyawa. Akwai waɗanda suka ci bola. Saboda haka shi yasa shi mai Ta'limul Muta'allim ya ce duk wanda yake neman ilimi, yake so kuma ya samu ilimi ba tare da ya sha wahala ba, ya ce faljununu fununun, ya ce hauka ma fanni fanni ne. Ƙa'ida ta uku daga cikin ƙa'idojin neman ilimi, wacce da yawa tana daga cikin dalilan da ya sa mutane ba sa samun karatu, kuma wannan kuskuren akwai ɓangaren da malamai suke kuskure a shi, akwai kuma ɓangaren da ɗaliban ilimi suke kuskure a shi, shi ne farawa da littafin da ya dace da kai. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa har gaddama da yi wa juna raddi tsakanin waɗanda ake ganin malamai ya yi yawa, saboda wasu ilimin ta sama suka faru. Yanzu akwai mutanen da ba su taɓa karanta Arba'una Hadis ba, bai taɓa yin Umdatul Ahkam ba, amma an fara koyar da shi Sahihul Bukhari. Kuma wannan akwai kuskuren malamai da yawa. Ni a wajena fa, a fahimta ta, wannan fahimta ta ce ina yawan maimaitawa, ni a din Najeriya ban ga wani general majalisi wanda ya kamata a sa Sahihul Bukhari ko Sahihu Muslim ba. Kamata irin waɗannan ƙananan littattafan su ya kamata a dawo a karantar. A ɗauko Arba'una Hadis a sa shi a majalisi, a ɗauko Umdatul Ahkam a sa ta a majalisi. Daga cikin mushkilolin koyar da manya-manyan littattafai a majalisi shine, na farko, ba wanda zai tsaya a gama da shi. Ba wani ɗalibi da za ku zo wai ku zauna ya shekara 10 yana zama da kai kuna karanta littafi. Akwai malamin da ya sa Sahihul Bukhari shekararsa 20 da wani abu, tun bai yi shekara 2 ba yake cewa ɗaliban da ya fara da su saura mutum huɗu. To su ma a cikin mutum hudun akwai wani da wasu suka sai mai Vespa, suka buɗe mai majalisi yana koyar da su Bulugul Maram, shi ma ya daina zuwa. Tun ana shekara 2n farko, sai bayan shekara 20 sannan ya gama. Na tabbatar ba ɗalibin da ya gama da shi. So duk mutumin da ya fara neman ilimi ta sama ba zai samu ilimin ba. Kamar yadda suke cewa man ramal ilma jumlatan zahaba anhu jumla. Duk wanda ya nemi ilimi tashi ɗaya, to ilimin zai tafi ya bar shi gaba ɗaya. Shi yasa za ku ga da yawa karatun zaure yana da nagarta wani lokacin sama da irin yadda muke yin karatu a yanzu. Kaga yanzu idan ka je wajen malamin zaure, idan za ka koyi ilimin fiƙi, wanne littafi zai ce ka sawo? Ƙawa'idi. In ka gama ƙawa'idi fa, bayan Ahalari fa, Ashmawi. Bayan Ishmawi fa, Iziya. Bayan Iziya, bayan Risala sai kai, bayan Risala sai wanne? Askari, Irshadus Salik. Bayan Askari, in karatun ya yi tsawo, sai ka kawo Muktasar. To yanzu akwai wanda fiƙihun da Risala suke fara. To yanzu ba za a samu gaddama da yi wa juna raddi ba, saboda asali bai faro ilimin daga tushe ba. Kamar yadda suke cewa man hurimal usul hurimal usul. Duk wanda bai faro ilimi daga tushe ba, ba zai kai inda ya kamata ba. So wannan, kamar yadda na faɗa, malamai yana da kyau su gyara. Kamar yadda Ibn Abbas ya fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, sai ce arrabbaniyun humul ladhina yu'allimuna sigara ilmi qabla kibariha. Yace su rabbaniyun su ne wanda suke koyar da mutane ilimin ƙasa kafin na sama. Nawa muka faɗa? Ƙa'idoji nawa muka faɗa? Ƙa'idoji uku ko? Ƙa'ida ta huɗu shine mutum ya dinga neman taimako a wajen Allah.
Yana da kyau kowa ya sani cewa ilimi falala ce daga Allah. Saboda haka in mutum yana neman ilimi, ya dinga roƙon Allah ya buɗa masa. Allah yana cewa a Suratul Nahl: "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an." So duk wanda ka gani a duniya bai san komai ba, Allah ne ya sanar da shi. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan yasa yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa da safe ko: "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan." Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya bashi ilimi mai amfani. So mutum ya gane cewa ilimi kyauta ce daga Allah, wannan zai taimaka masa wajen duk wani abu da ya sarƙe masa zai nemi taimakon Allah. Ƙa'ida ta biyar kenan za mu je ko? Ƙa'ida ta biyar shine barin saɓo. Ni a iya nazari na ban ga wani laƙani wanda mutum yake buƙata lokacin da zai nemi ilimi kamar barin saɓo ba. Barin saɓo shine laƙani mafi girma wanda zai sa mutum ya samu ilimi mai amfani. Allah yana cewa a Suratul Baqara aya ta 282: "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Ku ji tsoron Allah, sai Allah ya sanar da ku. Akwai ɗaliban da muka zauna da su a Madina, wallahi malam, zaka ga iya gwargwadon tsoron Allah mutum, iya yadda yake haddace abu. Wallahi akwai ɗalibin da muka zauna da shi, ga gadona ga gadon shi, ɗan Yaman, ya haddace duk kutubu sitta ɗin nan. Ya haddace Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, iya haddace su. In za a yi jarabawa kuwa, sai a daren zai yi karatu, kuma sai ka gan shi ya ci 99 a cikin 100. Ina fatan mun gane. So shi yasa Imamul Haramain Juwaini, tun lokacin da mahaifinsa ya haife shi yake so ya zama malami. Saboda haka sai ya killace shi, ya haɗa shi da wata baiwa, ya ce da baiwa kar ta ci wani abu sai abin da ya kawo mata. So da yake malami ne, wata rana ya zo musu ziyara, sai ga fuskar yaron ta canza. Sai ya tambayi baiwar, ya ce, "Me ya faru?" Sai ta ce, "Ai wata mace ce ta zo ta ba shi nono." Sai ya ɗaga yaron sama, ya sa kanshi a ƙasa, sai da ya amayar da wannan nonon. Kuma wannan abin ya sa ya ta bibiyar yaron, baya yadda su ci wani abu sai halal. Wannan ya sa sai da Allah ya cika mai burinsa. Kamar yadda na faɗa, wannan yaron shine wanda ya sanya tubalin farko na ilimin maƙasidu shari'a, wanda wannan littafin yana daga cikin littattafan da aka wallafa a fannin. Shi ya fara sanya tubalin farko. Kuma in za ka yi tarihin ilimin Shafi'iya, baya tabbata sai da shi. Imamu Shafi'i an ce kwakwalwarsa duk abin da ta ji ta haddace. Daga cikin misalan da suke cewa, an ce akwai lokacin da aka yi rigima, Imamu Shafi'i yana gurin, wasu suka yi rigima, ba ma Larabawa ba ne. Saboda haka sai aka ce su nemo shaidu. Sai suka ce gaskiya ba su da shaida, amma dai akwai wani yaro Balarabe yana gurin akai, bari a kira shi. Sai aka kira Imamu Shafi'i, ya ce baya fahimtar abin da suke faɗa, amma zai iya maimaita abin da kowa ya faɗa. Saboda haka ya maimaita abin da kowa ya faɗa, da wannan alƙali ya yi shari'a. Amma Imamu Shafi'i akwai lokacin da ya ɗan ji tangarɗa a haddashi, sai ya je wajen malamin Waki'u, sai yake cewa da malamin Waki'u ya ji tangarɗa a haddashi, ya za a yi? Sai ya masa wasiya, ya ce ya bar zunubai. Wasu sun ce Imamu Shafi'i ƙaurin wata mace ya ɗan gani kawai ya sa haddashi ta rikici. So duk mutumin da yake so ɗansa ya zama malami, ko yake so ya zama wani abu a ilimi, to ya yi ƙoƙari wajen cin halal, ya yi ƙoƙari wajen ba wa iyalansa halal, ya yi ƙoƙari wajen hana su kallon tsaraici. Duk mutumin da yake yawan kallon tsaraici, idansa ba zai ƙwarin da zai iya haddace ilimin mukan addini ba. An ce ko gynecologist, duk da su aikin da suke ma yana da uzuri, yawanci ƙarshen ƙarshe ƙarshe idan su mutuwa yake, sai suna amfani da gilas. So duk wanda yake yawan kallon tsaraici, an ce tsaraici kuma ba wai sai asalin private part ba, dukka gurin da Allah ya halatta a gani na jikin mace, in dai kana gani, Allah zai haramta maka samun ilimi mai amfani. Saboda haka duk mutumin da yake son ya samu ilimi nagartacce, to ya nisanci saɓawa Allah.
Mutanenmu da yawa in suka kasa haddace abu, kamar yadda muka faɗa a lakcar tasirin zunubai jiya, abin da suka fi kawowa shine na magi, na manja. To ya aka yi Abu Huraira shi da yake ɗaura dutse a cikin shi har ya haddace hadisai nawa? Nawa muka faɗa jiya? 5,000, 100,000, 5,070, da 70, da 74, 5,374. Shi fa saboda yunwa har dutse yake ɗaurawa a cikin shi. Ina fatan mun gane. Ƙa'ida ta nawa za mu tafi? Ta shida. Ƙa'ida ta shida shine girmama malamai. Za ku ga da yawa muna zargin 'yan ɗariƙa akan yadda suke wuce gona da iri wajen girmama shehunansu. Mu kuma idan ka dawo ɓangaren mu za ka ga zero ne. Duk mutumin da yake so ya samu ilimi mai nagarta, dole sai ya girmama malamai. Bakar Abu Zaid a cikin littafin Hilyatu Talibul Ilm ya yi bayani cewa idan kana da malami ba a so ka dinga ambata sunan shi a gaban shi, sai dai ka ce malam, Ustaz, ya sayyadi ko wani abu makamantan haka, saboda malamai magada annabawa ne. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana kiran sunan shi kamar yadda ake kiran sunan mutane. Allah yana cewa a Suratul Nur ko la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Haka Allah ya faɗa. Kada ku sanya yadda kuke kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda kuke kiran ragowar mutane. Ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa yana cewa innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama faqna bi jahlika in jafauta mu'alliman wasbir lida'ika in jafauta tabiba. Da malami da likita su duka biyun in dai baka musu yadda suke so ba, ba za ka samu kai ma abin da kake buƙata ba, ba za su baka ilimi ba. Don haka sai ka haƙura da jahilcinka idan ya zamanto cewa ba ka girmama malami ba. Daga cikin kurakuran da malamanmu suke yi na ɓangaren sunna shine yawanci koya wa mutane ilimi suke, ba sa koya musu ladubban ilimi. Su kuma ɗaya ɓangaren suna koyar da su littattafai akan ladubban ilimi. Cikin abin da bana mantawa a cikin littafin Ta'limul Muta'allim Tariqut Ta'allum, akwai wani malami yana karatu sai a ga ya miƙe. Ɗalibansa suka ga yana ta miƙewa, sai suka tambaye shi, me yasa malam kake yawan miƙewa? Sai ya ce abin da yasa yake yawan miƙewa, ɗan malaminsa ne yake zuwa yana wucewa ta jikin ƙofa. To shine dalilin da yasa yake miƙewa, saboda ya girmama ɗan malamin shi. Kaga shi ɗan malamin nashi bai gan shi ba. Ya kake tunanin inda ɗan malamin ya gan shi? To ya kake tunani kuma idan da malamin ne? Saboda kamar yadda Ata bin Abi Rabah yake cewa, da yawa nakan ji hadisi a wajen saurayi, na san shi tun kan a haife shi, amma sai in nuna kamar ban taɓa ji ba. Saboda haka idan kana gaban malami, ko da an yi tambayar da ka sani, to ba za ka nuna ka santa ba, za ka nuna wannan tambayar kamar baka santa ba. Ka'ida ta nawa za mu tafi? Ka'ida ta bakwai daga cikin ƙa'idojin neman ilimi shine mutum ya zamanto cewa yana aiki da ilimin. Aiki da ilimi yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum ya zamanto ya samu ilimi, kuma zai taimaka maka wajen haddace ilimin. Imam Ahmad ya ce bai taɓa haddace hadisi ba face sai ya aiki da hadisin ko sau ɗaya ne. Ko sau ɗaya ne in ya haddace hadisi zai aiki da shi ko da sau ɗaya. Ya ce ya haddace cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya mai ƙaho ya ba shi dinare ɗaya. Kaga dinare ɗaya yanzu ta kai wajen 150,000. Ya ce shi ma sai ya kira wani ya mai ƙaho ya ba shi dinari ɗaya.
Kaga ba zai manta da hadisin ba. Kamar yadda Hassan al-Basri yake cewa ba a san ɗalibin ilimi ya zama kamar rariya. Kaga rariya idan ka ɗora gari a kanta za ta tace mai laushin ta zuba maka a kwano, ita kuma sai ta bawa kanta dusa. Saboda haka ana so idan mutum ya zamanto yana koyar da karatu a dinga ganin alamun karatun a tattare da shi. In an yi mu'amala da shi ba zai ci amana ba, ba zai yi ƙarya ba, ba zai yi abubuwan da ba su dace ba. Duk wannan yana daga cikin abin da zai sa mutum ya zamanto cewa ya haddace karatu. Ƙa'ida ta takwas shine mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen amfani da ƙuruciya. Lokacin ƙuruciya yana daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya samu ilimi mai amfani, sannan kuma iyalansa ma ya musu amfani da lokacin ƙuruciya. Kamar yadda aka rawaito daga Hassan al-Basri yana cewa hadda yaro kamar rubutu ne akan dutse, inda zai rubutu ba zai goge ba. Haddar babba kuma bayan ya girma shi kuma kamar rubutu ne akan ruwa, inda zai rubutun zai goge. Saboda haka shi yasa wani daga cikin mawaƙan Larabawa yake cewa arani an sa ma ta'allamtu fil kibar walastu binasin ma ta'allamtu fis sigar. Yace na ga duk abin da na haddace bayan na girma sai in manta, amma abin da na haddace ina ƙarami to shi kuma bana saurin manta shi. Saboda haka Imamu Shafi'i yake cewa law kulliftu basalan ma hafistu mas'alatan, inda an kallafa mun koda sayan albasa ne to da ban haddace koda mas'ala ɗaya ba. So lokacin ƙuruciya yana daga cikin lokutan da suke sa mutum ya haddace ilimi yadda ya kamata. Amma kamar yadda malamai suke cewa mutumin da bai samu dama ya yi karatu a lokacin ƙuruciya ba to kada ya yanke ƙauna, ya nemi taimakon Allah, insha Allahu Allah zai iya taimaka masa koda bayan ya girma. Akwai ɗaya daga cikin malamai, Ibn Hazm Az-Zahiri, wanda malami ne daga cikin malaman musulunci. An ce bai yi karatu ba yana yaro. Ya rasu a shekara ta 456. Wata rana ya shiga masallaci sai ya zauna, sai aka ce ka tayi kai tahiyatul masjid, sai ya tashi ya yi. Washe gari da ya zo bayan la'asar sai ya tashi zai yi tahiyatul masjid, sai aka ce masa ai ba a yin tahiyatul masjid bayan la'asar. Sai ce shi kuma zai je ya nemo ilimin da ba za a ƙara cin shi gyara ba. Sai ya je ya nemo ilimi. Akwai littafinsa Almuhalla, mujalladi 10 ne, an ce da ka ya rubuta shi, da ka aka ya rubuta wannan littafin bolom 10. Saboda haka kun ga in mutum ya girma kai ya ce kawai su karatu sai yara, ya ci gaba da dagewa, Allah zai iya masa taufiki. Ka'ida ta tara, ta tara ce ko? Ka'ida ta tara daga cikin ƙa'idojin da ake buƙata a neman ilimi shine mallakar littafai. Duk mutumin da yake zuwa karatu amma baya mallakar littafai, yadda malaminmu Malam Abdulwahab yake cewa, ya ce har abada ba zai zama malami ba, ya ce sai dai ya zama muridi, irin waɗanda suna gefe idan an yi caji sosai su ce Allahu Akbar, amma dai ya zama malami ya zo ya zauna shi ma yana koyarwa, ya ce ba zai yiwu ba. Saboda shi littafi shi ne abin da za ka iya komawa zuwa gare shi duk lokacin da kake buƙata. Amma waɗanda kullum idan an zo darasi sai dai su zo su zauna, ba zama komai ba. Akwai wani masallaci da nake koyarwa, na har littafai biyu, tun da na ga duk masallacin ba mai littafin, wani ne kawai ya so littattafai ya ajiye a masallacin, duk wanda yake so sai ya zo ya ɗauka ya karanta, in an gama sai ya ajiye. Wala na soke karatu a masallacin saboda ba sa muraja'a. Wani lokacin in na zo zan ci gaba, in dai ban tuna inda na tsaya ba wanda zai tuna. So idan mutum ya zamanto cewa bai mallaki littafi ba, to wannan yana daga cikin dalilan da za su sa ba zai zama malami ba. Shi yasa za ka ga malamai na sosai Za a ga a maktabarsu akwai littattafai waɗanda za su dinga muraja'a. Idan mutum ya zamanto ya mallaki, saboda yanzu daga cikin larurar da muke ciki gaskiya akwai waɗanda littattafan ne malamansu. Saboda kawai zai je ya so littafi a kasuwa, bai ma taɓa karanta fannin ba, sai ya zo kawai ya biya. Idan ya biya shikenan, sai ya je shi ma ya huɗubar juma'a kai. Da'ufa talib wal matlub, shi kanshi bai gama fahimtar karatun ba kuma ya je ya koyar da mutane. To wannan yana daga cikin hanyoyin da suke sawa matsaloli suna yawa. Akwai misalin malamin da aka kawo, wani Tomal Hakim. Malamai sukan kawo sunan shi Tomal Hakim. Shi Tomal Hakim a can baya da ba a yin ɗigo, saboda haka in an zo an yi rubutu ba a ɗigo balle wasali. Duk irin su ba'un da ta'un duk ba za a iya ba a rubuta su. Kawai kai ne iya bakin ƙoƙarin ka za dai a yi dungu ka gane akwai wani abu a gurin, amma ba a yi. Saboda haka akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Me kenan? Me ma'ana alhabbatu sauda shifa'un min kulli da? Na'am, wa zai fassara mun? Na'am, me alhabbatu sauda din? Me sunanta da Hausa? A akwai, eh sosai, kai dai baka sani ba. A ba ya baka ba, baƙin algarib. Baƙin algarib, wannan shine sunanta, baƙin algarib. Saboda haka baƙin algarib waraka ne daga kowace cuta. Shi da ya zo a daidai ba'un ɗin nan sai ya sa ya'un, tunda dungu ne kawai a gurin, sai ya zama mai kenan? Sai ya zama alhayyatu sauda shifa'un min kulli da. Baƙin maciji magani ne na kowace cuta. To hadisi ne, saboda haka hadisi ne shi kuma haka ya karanta. Kawai zai samu baƙin maciji ya yanka ya cinye ya mutu. To kaga wannan shine tasirin mutum ya yi karatu ba tare da malami ba, wanda kuma kamar yadda na faɗa muku yanzu malamai da yawa wallahi da ake gaddama da su, ake jayayya da su, wannan shine virus ɗin da ya same su. Shi kanshi bai fahimci karatun ba, a kasuwa kawai ya je ya so littafin ya zo ya karanta, ba wani malami da ya ɗora shi akan wannan fahimtar. Saboda haka in mutum ya mallaki littattafai ya yi ƙoƙari ya samu malamin da zai ɗora shi akan fahimta wacce take ta daidai. Ƙa'ida ta tara, ta 10 shine rashin yankewa lokacin da mutum yake yin karatu. Zarnuji wanda ya wallafa wannan littafi kenan, Hilatu, abin da ya wallafa littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqut Ta'allum, ya ce abin da ya sa nazarta sa'o'ina a karatu, ya ce ni ban taɓa samun fatara a karatuna ba. Ma'anar fatara shine bai taɓa samun yankewa ba. Tun da ya fara karatunsa yana tafiya ne sambel, baya fashi. So yana daga cikin dalilan da za su sa ka samu karatu da ilimi mai amfani shine ya zamanto ba ka yin fashi. Ibn Rushd al-Hafid wanda ya wallafa littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, yadda aka rawaito a labarinsa an ce tun da yake so ɗaya ya taɓa fashin karatu, shine kawai ran da mahaifiyar shi ta rasu. Amma koran da ya aure ma sai da ya zauna yi karatu. Ina fatan mun gane. Saboda haka idan mutum yana yin karatu, in yana samun yayyankewa, wannan zai sa karatunsa ba zai yi ƙarko ba. Akwai ɗaya daga cikin malaman Saudiya, Sheikh Abdulaziz Raji, mun haɗu da shi a lokacin da muka je Riyadh daura karatu, lokacin muna ɗalibai a Madina. An ce ya lazimci Sheikh Abdullahi bin Baz tsawon shekaru 25, amma sau biyu ya taɓa fashi. Saboda haka shi yasa malamin nashi yana mutuwa shi ma ya zama malami. So idan mutum ya sa wa kanshi zai dinga yin karatu, yana da kyau Ya ɗora wa kansa duk ranar da bai ba ya rama. Yanzu misali, na sa wa kaina kullum zan haddace hadisi biyu, to sai yau uzuri ya zo min, gobe sai in matsa wa kaina sai in haddace hadisai huɗu. Saboda haka, kamar yadda shi mai Ta'alimul Muta'allim yake cewa, ana so ɗalibin ilimi karatun da ya yi jiya ya maimaita shi sau biyar, karatun da ya yi shekaran jiya ya maimaita shi sau huɗu, karatun da ya yi kwana 3 da suka wuce ya maimaita shi sau uku, karatun da ya yi kwana 4 da suka wuce ya maimaita shi sau biyu, karatun da ya yi kwana 5 da suka wuce ya maimaita shi sau ɗaya. Kullum idan ya ɗau darasi haka zai dinga yi. So amma kaga yanzu saboda wannan sai ka ga mutum yana lakca ko yana huɗuba kamar yana karanta jarida. Kaga mutum yana huɗuba wai sai an nuna mai lokaci yayi, saboda shi ma karatun bai zauna ba. Don haka shi yasa za ka ga malaman zaure idan ka zo ka yi littafi sai a ce ka maimaita, in kai sai a ce ka ƙara maimaitawa. Shi yasa za ka ga yana da quality. Kuma har yanzu waɗanda a cikinmu ba su tsaya sun yi karatu yadda ya kamata ba, to wala ba za ka taɓa kwatanta karatunsu da na malaman zaure ba. Za a ga mutum an kewaye shi ana ɗaukar littafai, in wannan ya gama wani ya kawo littafin shi a yi, wani ya kawo littafin shi a yi. Ka jaraba a cikinmu ka gani idan za ka samu irin wannan yadda ya kamata, saboda nagartar karatun ba iri ɗaya ba ce. Shi ya tsaya ya daka karatun yadda ya kamata, shi kuma wannan wani lokacin sai idan zai yi karatun ne sannan zai je ya sauri ya dudduba. Kaga mutum zai yi lakca ko zai yi huɗuba, sai ya rage awa 1, awa 2, awa 3, sai ya ce da Allah a bashi uzuri zai ɗan shiga yi nazari. Kamata a ce dama yana nan. Wani mutum ya zo yana maimaita karatu, sai wata baiwarsa ta ce, "Wannan karatun kana ta maimaitawa har ni ma na iya." Sai ce, "To karanta min." Sai ta karanta mai. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ya zo ya ce, "Ina wannan karatun? Ki maimaita min shi." Sai ta ce ta manta. Sai ce, "Wannan shine dalilin da ya sa ni ma kika ga ina ta maimaitawa." Shi yasa yanzu za ka ga ina yawan faɗan wannan in aka gayyace ni Quranic graduation. Da yawa Quranic graduation ɗin da ake yanzu wallahi cuwa-cuwa ne. Saboda haka za ka ga yaro an nuna ma an ce ya haddace Ƙur'ani, wallahi da ka ɗan taɓa shi sai ka ji akwai matsala. Ina yawan kuma yi wa malaman tahfiz nasiha akan cewa da yin hadda ta Ƙur'ani duka sama-sama, wala gara ka izu 20 mai kyau. Saboda idan aka samu wani rikicin duniyan na talauci ko na yau da kullum, wala cikin sauƙi za ta zube. In mace ce kuma da ta samu masifaffen miji ko yaro mai kuka, nan da na hadda za ta tafi. Amma idan ta yi hadda mai kyau, to wannan yana daga cikin dalilan da zai sa haddata ta zauna. Idan mutum Allah ya jarrabe shi da irin abin da Allah ya jarrabe mu na fatawa da irin waɗannan lectures ɗin da muke zuwa, ba zai ma samu damar da zai yi muraja'a Ƙur'ani ba. So har zuwa yanzu wala abin da yake taimakon mu shine haddar da muka yi a farko. Cikin ikon Allah a wannan watan na cika shekara 25 daidai da kammala hadda, a irin wannan watan na Shawwal 1419 kenan. So nasihar da yawa har yanzu kuma wallahi guraren da ban ba su ƙarfi ba lokacin da nake hadda, har yanzu ina ganin bambanci. Saboda haka ni ina ba wa malaman tahfiz shawara cewa wallahi su rage rushing wajen yin hadda, gara su zaunar da yara su haddatar da su izu 10 mai kyau, da a zo a ce duk shekara sai an samu wanda suka yi haddace aka yi musu celebration. Kuma yara da yawa idan suka haddace za su samu mushkila. Ƙa'ida ta 11 shine ƙasƙantar da kai da rashin girman kai ga mutane. Yana da kyau duk wanda Allah ya bashi ilimi ya dinga tuna cewa ilimi falala ce daga Allah.
Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka maka ba za ka samu girman kai ba. Amma duk lokacin da kake tunanin wani ƙoƙarinka ne ya sa ka zama malami, wannan zai sa ka raina mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa, "Inna Allaha auha ilayya an tawada'u." Allah ya yi wahayi zuwa gare ni ku ƙasƙantar da kai, ta yadda wani ba zai alfahari ga wani ba. Mai Ta'limul Muta'allim yana cewa, "Al-ilmu harbun lil fatal muta'ali, kasaili harbun lil makanil ali." Ya ce ilimi yana gangarewa daga saurayin da yake da girman kai, kamar yadda diddigar da ruwa ya ɗebo ita ma take gangarewa daga guri mai tudu. Saboda haka yana da kyau in Allah ya baka ilimi, ka dinga tuna cewa ka fito daga cikin mahaifiyarka baka san komai ba, Allah ya sanar da kai, wa kana fadlullahi alaika azima. Wannan zai sa ba za ka yi girman kai ba. Sai dai kamar yadda malamai suke cewa, akwai bambanci tsakanin girman kai da kuma girmama kai. Shi ɗalibin ilimi ba a so ya girman kai, amma ana so kuma ya dinga girmama kanshi. Kai ya dinga zubar da kanshi wajen 'yan siyasa ko masu kuɗi, ya dinga tuna Allah ya masa wata baiwa. Saboda haka shi yasa malamai tintintini suke haddatar da yaransu tun suna ƙanana waƙar Aliyu bin Abdulaziz Aljurjani, wanda yana daga cikin malaman da suka mutu a ƙarni na huɗu. Daga cikin baitukan waƙarsa yana cewa, "Ya ƙuluna li fika inqibadun wa innama ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ahjama, wa ma kullu barqin laha li yastafizzuni, wala kullu man laqaitu ardahu mun'ima." Yace suna cewa ni mutum ne mai yumƙewa wanda baya shiga cikin mutane. Yace a'a, sun ga dai mutumin da duk gurin wulaƙanci ba a ganin shi. Yace wa ma kullu barqin laha li yastafizzuni, ba duk walƙiyar da ta walƙa take jan hankalina ba. Yace wala kullu man laqaitu ardahu mun'ima, ba duk wai mutumin da na gani nake tunanin zai ni'imta ni ba. Yace ni fa ban je na yi ilimi don ne wa wani hidima ba, ni ma na yi ne domin a min hidima. Yace walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum, walau azzamuhu fin nufusi la uzzima. Yace inda malamai sun kiyaye ilimi, to da ilimin ya kiyaye su. Saboda haka rashin girmama kai wannan yana daga cikin dalilan da ya sa darajar malamai da yawa ta zube. Da can suna cewa sharrul ulama man yadkhulu alal umara, wa sharrul umara man la yadkhulu alal ulama. Mafi sharrin malamai shine wanda yake zuwa wajen sarakuna da gwamnoni. Mafi sharrin sarakuna kuma shine wanda shi kuma baya zuwa wajen malamai. Saboda haka shi yasa akwai wani kissa wanda da yawa idan na tuna ta nakan ji kamar hawaye ya zubo min. Akwai ɗaya daga cikin magabata, Ata bin Abi Rabah. Shi Ata bin Abi Rabah bawa ne aka yanta shi, baƙi ne. Yana daga cikin malamai masana aikin hajji a Makka a zamanin tabi'ai. Saboda haka wani lokaci sai suka haɗu da Suleiman bin Abdulmalik. Shi Suleiman bin Abdulmalik shugaba ne daga cikin halifofi a daular Banu Umayya. Sai ya ce, "Akramakallah, duk abin da kake so ka roƙa za mu maka." Sai ce mai, "Zan ɗan je na ɗan yi ɗawafi ne." Shi shugaban ƙasar na duniyar musulmai duka a lokacin, ya yi mulkinsa, ya gama mulkinsa 1999, shi ya ba Umar bin Abdulaziz. Sai ya zauna ya jira shi. Lokacin malamai suna da daraja sosai. Ya zauna ya jira shi, ya je ɗawafi ya gama, still ya samu shugaban ƙasa yana jiran shi. Sai ya ƙara maimaita mai, ya ce, "Akramakallah, duk abin da kuke so ka roƙa za mu maka." Sai ce mai, "Har na shiga ɗawafi na dawo, ban roƙi Allah komai na duniya ba. Saboda haka tunda ban roƙi Allah ba, kai ma ba zan roƙe ka ba." Haka Salim bin Abdulmalik, Salim bin Abdullahi bin Umar, shi ma suka haɗu da Hisham bin Abdulmalik a masallaci. Sai ce mai, "Akramakallah, duk abin da kuke so ka roƙa za a maka." Sai ce, "Ina jin kunyan na roƙi wanda ba Allah ba a masallaci." Saboda haka shugaban ƙasa sai ya fita waje ya jira shi. Da ya fito, shi ma sai ya gaya mai shigen irin waccan jumlar. Ya ce, "Ni Allah ma har na fito ban roƙe shi komai a masallacin na duniya ba. Duk addu'o'in da na yi ban roƙi duniya ba."
Saboda haka tunda ban roƙi Allah abin duniya ba, kai ma ba zan roƙe ka ba. Sai wuce ya tafi. So ala kulli hal, malami yana da buƙatar abubuwa guda biyu, amma ɗaya ya fi ɗaya mahimmanci. Malami yana buƙatar a ce yana da sana'a wacce zai dogara da ita. Sannan malami yana buƙatar wadatar zuci. Wadatar zuci tana da matuƙar mahimmanci a wajen malami, saboda ɗan abin da Allah ya bashi zai wadatu, ba zai je ya dinga roƙon wani yana zubar da mutuncin iliminsa ba. Saboda haka shi yasa Muhammad Al-Aminu Shankiti yake cewa ya zo da wata taska daga Shankit, Murtaniya kenan. Ya ce da ƙyar ka samu wanda yake da irin wannan taskar, ita ce wadatar zuci. Ƙa'ida ta 12 ko shine samun abokai na gari. Idan mutum ya zamanto yana neman ilimi, to yana da kyau ya samu abokai na gari, musamman waɗanda suka fi shi himma. Bakar Abu Zaid a cikin littafinsa ya ce abokai iri uku ne: akwai sadiqu fadila, akwai sadiqu manfa'a, akwai sadiqu lazza. Shi sadiqu fadila shine wanda zai taimaka maka wajen himma da sauransu. Saboda haka ana so idan kana neman ilimi ya zamanto cewa wanda kake mu'amala da shi ya fi ka himma. Kamar yadda suke cewa, idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda ma'ar radi anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Yace idan ka shiga cikin mutane, to kai abota da zaɓaɓɓe daga cikinsu, kada kai abota da halakakke sai ku halaka tare. In kana so ka san waye mutum, to sai ka duba waye abokinsa, saboda kowa ta hanyar abokinsa ake gane shi. Idan mutum yana neman ilimi, to kamata ya yi waɗanda za su yi mu'amala da su su zama su ma ko ɗalibai masu son ilimi ko kuma malamai waɗanda zai ƙaru da su. Shi yasa aibu ne a ce kana ɗalibin ilimi wai kana da wani aboki wanda bacci ne yake raba, ba kuma neman ilimi kuke ba. Kamata ya yi a ce alaƙarka da mutane ko dai ka koya musu ko su koya ma. Shi yasa idan kana karanta tarihin magabata na gari, za ka ga sai dai a ce ɗaliban shi malaman shi, da an gama bayani a kan sai a ce talamizu shiyuhu, amma da ƙyar ka ga an ce asdiqa'u. So ana so in mutum zai abota, ya abota da mutumin kirki. Ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa yana cewa, la tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bi fasadi akhara yafsudu adwal balidi ilal jalidi sari'atun wal jamru yudau fi ramadi fa yakhmudu. Yana cewa in za ka yi abota, kada ka yi abota da kasalalle, saboda in ka yi abota da kasalalle to zai iya maka illa. Ya ce daƙiƙi yana yin tasiri ga mutumin da yake mai ƙoƙari. Ya ce yanzu ba ka gani idan ka ɗauki garwashi sai ka saka garwashen nan a cikin toka, to shi ma zai zama toka. Saboda haka yana da kyau ka samu mai himma kuma kai ma ka zama mai himma. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, alaysa min al-khusrani anna layaliya tamurru bila ilmin wa ahsibu dhalika min umri. Yace yanzu ba shi daga cikin hasara a ce dare ya zo ya wuce ni ban yi ilimi ba, kuma wannan dare in ƙirga shi daga cikin kwanakin rayuwata. Yace wannan yana cikin hasara. So ala kulli hal, duk mutumin da yake so ya zama wani abu a ilimi, to inda zai yi ya tsara lokacinsa, wallahi zai yi mamakin abin da zai haddace. Akwai ɗaliban da muka zauna da su a Madina masu himma wanda suka ninninka mu himma. Mun zauna da ɗalibai waɗanda idan za mu hau layin restaurant ɗin ansa abinci, akwai littafin da suke haddacewa. Ana hawa layi, akwai littafin da zai buɗe ya haddace abin da ya haddace kafin a zo kan shi a ansa abinci. Idan za mu tafi harami, akwai motoci da ake kawowa a kai mutane harami bayan la'asar, to akwai littafin shi kuma hanya harami.
Idan zai ci abinci kuma sai ya sa kaset na wani littafi da aka sauƙi, ya samu memory card na wani malamin sai ya sa, yana cin abinci yana ji. Duk lokutansa ba sa tafiya a banza. Akwai Abul Barakat Ibn Taimiyya, babban, ba Shekul Islam ba, wanda aka fi sani. An ce ko toilet ya shiga, to akwai wani mutum da yake ajiyewa a gefe yana mai karatu, saboda shi ma wannan lokacin na sama a toilet kai ya tafi a banza. Saboda haka neman ilimi gaskiya yana buƙatar himma. Ibn al-Jauzi ya rayu kusan shekaru 87. A mashahurin zance an ce an haife shi ne a shekara ta 510, ya rasu a shekara ta 597. Amma an ce Ibn al-Jauzi a wannan shekarun da ya yi guda 87, inda za a raba abin da ya rubuta, a raba littattafansa a cikin kwanakin shekaru 87, to kullum ya rubuta kurrasa kusan biyu. Mana ka ce kamar kullum ya rubuta shafi 80 zuwa 100. So duka lokutansu suna tafiyar da su ne a wajen neman ilimi. Suyuɗi yana daga cikin malamai guda biyu dama, da shi da Ibn al-Jauzi, in dai a yawan rubutu ne, ba wai nagartar littafai ba, a yawan rubutu dai su biyu, da Suyuɗi da Suyuɗi da shi da Ibn al-Jauzi, ba wanda ya kai su yawan rubutu. An ce shi Suyuɗi daga cikin dalilan da ya sa ya fi kusan kowa rubutu shine ya yi gadin labirari. So da ya gadin labirari, maimakon ya zauna kawai yana kula da mutane, sai ya dinga ɗaukar littattafai yana karanta, har kuma ya zama wani abu. So a taƙaice waɗannan su ne ƙa'idoji guda 12 na neman ilimi. Minti nawa muka yi na neman ilimi? Saboda haka waɗannan su ne ƙa'idoji muhimmai na neman ilimi, waɗanda gwargwadon yadda mutum ya ɗabbaƙa su, gwargwadon yadda zai iya cimma nasara. Kuma ni gaskiya abin da nake gani shine daga cikin abin da yake cutanmu da yawa, idan mutum aka kawo masa irin waɗannan ƙa'idojin sai ce ba zai yiwu ba. Wannan labaran malam da kake bayarwa wasu duk a Saudiya ne, saboda haka ba zai yiwu ba. Kuma wallahi zai yiwu, zai yiwu. Yanzu misali idan ka sa kullum idan za ka kwanta bacci ka ajiye Arba'una Hadis a kusa da matashinka, kullum kafin ka kwanta bacci, maimakon ka daddanna waya, ka haddace layi biyu, to wallahi malam in ka shekara ka ga karatun da za ka haddace. Yanzu ka sa wa kanka in kana da direba, misali daga nan za ka tafi Kaduna, ka sa wa kanka littafi kaza zan karanta shi. Ko da ba ka da damar da za ka karanta littafin Larabci, akwai littattafai da Hausa ko da Turanci za ka iya karanta su. To sai ka ga cikin sauƙi ka yi ilimi mai yawa. Shi babban abu shine kada ka raina abin da za ka yi. In dai mutum ya yadda ko kaɗan ne zai yi, to insha Allahu ta'ala Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya masa albarka. Ya zama misali da za ka sa wa kanka duk sallar da ka gama guda biyar ɗin nan, za ka ba wa neman ilimi minti 5. Kana da wani littafi a aljihunka da za ka fito da shi ka duba, wallahi malam mutum zai zama wani abu. Saboda haka ilimi musamman na addini abu ne gaskiya wanda yake da mahimmancin gaske, kuma babu wata hanya da mutum zai samu wayewa ta duniya da ta lahira fiye da ilimin addini. Akwai abubuwa da yawa da za ka ga Turawa sai yanzu suka gano, tuntuni wanda ya karanta addini ya san waɗannan abubuwan. Saboda haka ina ba da shawara a ƙara riƙe su da kyau. Kamar yadda na faɗa, duka waɗannan ƙa'idojin da na faɗa guda 12 na faɗe su a farkon wannan littafin na Akhdari, duka guda 12 akwai su a rubuce. Saboda haka za a iya koma a duba ga waɗanda Allah ya ba su ikon mallakar littafin. Allah ya ba mu dacewa. Ina ga za mu taƙaita a nan, abin da ya rage mana sai mu bar shi wajen amsa tambayoyi. Allah ya ba mu dacewa.